Wai wannan sahabbai ne ake gayawa, sahabban manzon Allah, daga cikin su da akwai asharatul mubashirin bil janna. Manzon Allah yake gaya musu su nemi ya musu addu'a. Wani aiki yayi? Shine biyayya ga mahaifa. Abin da ya kusantar da shi zuwa ga Allah, kyautatawa mahaifin shi da yake da biyayya da yake wa mahaifin shi. Manzon Allah ya wada sifofin shi, yace zai zo daga yanki na Yaman, Uwaisul Qarn, zai zo tare da wufuji din da za su zo na Yaman su yi mubaya'a. Ya kasance ya yi rashin lahiya ta mai yake suna zabaya, ya warke sai daidai ga gwargwadon kadago ya yi saura. Sannan kuma hallo daga sifar shi manzo Allah ya ce wa kana barran liwalidati, ya kasance mai biyayya ne ga mahaifin shi. Manzo Allah ya ce law aqsama ala Allah la abarra, inda zai yi rantsuwa akan Allah sai yayi abu, Allah sai ya kuɓutar da rantsuwar shi sai yayi. Ai yanzu muna cikin sanyi ko, inda zai yi rantsuwa ya ce wallahi yanzu ayi ruwa, Allah sai ya kuɓutar da rantsuwar shi yayi ruwa. Wace daraja ya kai shi ya samu wannan matsayin da daraja? Shine biyayya ga mahaifin shi. Sai manzo Allah ya ce duk wanda daga cikin ku sahabbai ne ya samu damar gamuwa da shi, ya roƙi ya yi mishi istighfar, ya nema mishi gafara a gurin Allah. Wai sai ne kan Umar bin Khattab da ya ji manzo Allah ya faɗa haka, ya kasance duk in mutanen Yaman suka zo yana tambaya a cikin ku da akwai Uwaisul Qarni. Sai wani lokaci sai wasu jama'a suka zo, ya tambaya daga cikin ku da akwai Uwaisul Qarni, sai ya daga hannu ya ce ga nan ni ne Uwaisul Qarni. Umar bin Khattab yake cewa na ji manzon Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a kanka, ina buƙatar yi mana addu'a, ka nema mani gafara a gurin Allah. Menene ya bashi wannan matsayin? Matuƙar biyayya ga mahaifin shi. To haka ake so, daraja da albarkar rayuwa tana cikin biyayya ga mahaifa. Baitin haka neman addu'an mahaifa yana daga cikin abin da yake ƙara maka da daraja da mutunci. Wada? Mahaifanka idan suka yi ma addu'a, idan ka kyautata musu, suka yi ma addu'a a cikin daɗin ransu, suka ɗaga hannu suka roƙa ma Allah ya baka ilimi mai albarka, wallahi ilimin nan mai albarka ya zo. Allah ya baka arziki mai albarka mai amfani, arzikin nan mai albarka mai amfani zai zo. In ka kyautata musu suka yi maka addu'a, wannan addu'a ta su ba ta faɗuwa a ƙasa. Ko dan su ma wannan addu'a za ka yi ƙoƙari. Wani zai iya cewa to ni ma'aifana sun rasu, yaya zan yi? Shi ne ɗa na gari, manzo Allah ya bayyana yana yi ma uwayen shi addu'a. Kenan idan ya kasance ba ka da ma'aifa sun riga sun rasu, to maganin me yake suna hanyar da za ka bi ka kyautata musu shine ka dinga yi musu addu'a Allah gafarta musu. A cikin sujjada ne kake, a cikin zaman tayya ne, tsakanin kiran sallah da tashi iqama, bayan kayan aiki na ibada na ta'a, a wata munasaba ce, kada ka mance ma'aifanka, ka dinga yi musu addu'a Allah gafarta musu, Allah ji kansu, Allah rahamce su. Wa qur rabbi ighfir lahum warhamhuma kama rabbayani saghira. Kace Allah gafarta musu, ka ji kansu kamar yadda suka lura da ni ina yaro ƙarami. Ka dinga yi musu wannan addu'a. Shi yasa manzo Allah ba da labari yake cewa idan mutum ya rasu, aikin shi yana tsayawa, samun ladan shi yana tsayawa a aiki sabo, a aikin da ba shi yayi ba, ladan shi tsaya yake, sai aikin da ya riga ya girka a nan duniya. Daga cikin manzo Allah sama ya bayyana ayyukan da mutum ya girka a nan duniya shine idan ya bar waladun salihun, daga ciki da akwai ɗa na gari wanda zai dinga wa ya dukula, zai dinga wa uwayen shi addu'a. Kaga mahaifanka da suka ɗauke ka suka ɗora ka a hanyar karatu, a hanyar neman ilimi, suna da burin cewa ka zama nagari. Sun sa ka a hanyar neman ilimi ba don ka zama wani attajiri ba. In attajiri suke so ka zama, za su kai ka gurin neman kuɗi. Ba don ka zamto wani mai abin duniya. Kawai su suna so ka zamto nagari don ka dinga tunawa da su kana musu addu'a. Kuma addu'a ga ma'aifa ba ta taƙaita in ma'aifa ba sun rasu. Idan ma'aifa sun rasu, za ka dinga musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah rahamce su, kakka gaji, ka dinga yawaita yi, ka A zo wuni ya zo ya wuce ba ka yi ma ma'aifanka addu'a ba, sun rasu. Da akwai da dama waɗanda za a ga daga lokacin da aka ce ma'aifansu sun rasu, yani sun riga sun mance su, ba su yi musu addu'a. Mu dawo magana akan yi ma uwaye addu'a a lokacin da suke da rai. Yi ma uwaye addu'a a lokacin da suke da rai, ana so ka dinga yi ma ma'aifanka addu'a. Allah ya kama musu, Allah ya agaza musu, Allah ya musu buɗi na alkhairi. Ka dinga yi musu addu'a. Ina ishara akan lokaci ya gabato ta khair insha Allah. Kenan dai wannan na ashira khairan labas insha Allah. Kenan dai yi ma ma'aifa addu'a yana da muhimmanci. Idan sun rasu, ka yi musu addu'a Allah gafarta musu, Allah ya ji kansu. Idan suna da rai, ka yi musu addu'a Allah tabbatar da digadigansu akan musulunci, Allah musu buɗi na alkhairi, Allah ya tabbatar da su akan ayyuka na alkhairi. Ka dinga yi musu addu'a. Shin kowa ya tsayawa kan shi tambaya, wa yake daga hannu ya yi ma ma'aifan shi addu'a? Ha? Kowa ya wa kan shi tambaya. Hayya, tambaya ce yake fuskantar da ita akan kowa. Kowa ya wa kan shi tambaya a zuciya, ya ba wa kan shi amsa, wa yake ma ma'aifan shi addu'a? Sai kaga in kana ma ma'aifanka addu'a, ka dage ka ci gaba da yi. Idan ba ka ma ma'aifanka addu'a, ka ji tsoron Allah, ka dawo ka dinga yi ma ma'aifanka addu'a. Tabbas kai kana so su dinga yi ma addu'a ko? Da ransu ko babu ransu, kana so ya zamto sun ji daɗi ko? A game da kai ko, to kai ma ka dinga yi musu addu'a. Sannan kuma yana daga cikin biyayya ga ma'aifa girmama maganarsu. Nasiha in suka yi ma, kada ka mance ta, ka yi ƙoƙarin nafaza ta. In suka faɗakar da kai, suka ɗora ka akan wani abu, sun ɗora ka akan tafarki da ilimi, wallahi kaka bar wannan ilimi. Sun ɗora ka akan biyayya ga Allah, ibada, sallah, kada ka bari. Sun ɗora ka akan ka zamto ɗa na gari na ƙwarai, daure yi ƙoƙari ka zamto ɗa na gari na ƙwarai. Kada mutum ya saki ya yarda ya yi sakwa-sakwa da haƙƙin ma'aifan shi. Haƙƙin ma'aifa azimun ne, mai girma ne, abu ne mai girma, mai girman gaske. Kuma mafi yawan matsalar da ake samu na rashin biyayya ga ma'aifa, wallahi suna kasancewa da ta hanyar muka na banza da ake yada. Kaga mutum ya yi wa ma'aifan shi kaza, kai ma ya ce bari in gwada. Wannan film ne, ƙarya ce. Turawa ne makiya addinin Allah suka sa a tsara filmin a haka don a yada, a janye kwakwalen musulmi akan yi ma mahaifansu biyayya, saboda sun gano albarkar da take cikin musulunci. Daga cikin albarkokin da musulmai suke samu na yaɗuwa da alkhairin shine yi ma uwayensu biyayya. Su kuma a can mutum zai iya zauwa ya kai ma'aifin shi ƙara akan ma'aifin shi ya yi mishi nasiha ko ya mishi sallama ko kuma ya ce ya bar kaza, ko kuma ma'aifin shi da rai ya kai ƙara akan ma'aifin shi dole ya hudda wani abu na dukiya ya bashi. Wannan shi ne tsarin da ke da kwai a wurin Yahudawa da Nasarawa. Wannan su ne tsarin rayuwarsu. Sai suke tsara fina-finai irin wannan don su yaɗa, kai ma a sa maka tunanin a ni ko babu wanda ya sai taka min burki. Da mahaifinka shi yake ciyar da kai, ka ce babu wanda ya sai taka min burki. Eh, ka ce ba wanda ya sai ma nasiha. Wani kuma ka ga yayi zagi kan mai uwa da wabi ake cewa ko riga ba wuya, ka zagi kowa, kuma mahaifinka yana nan a gaban shi. To ba ma mahaifinka ba, addinin musulunci ba mahaifinka ba. Manzo Allah ya ce bayya tare da mu duk wanda bayya darajta na gaba da shi. Babba babba wanda bai san darajar babba ba, manzo Allah ya ce in baka san darajar babba baka tare da shi. Ka yanke hanya da kai da manzo Allah. Ka so a ce baka tare da manzo Allah, to dole ka san darajar na gaba da kai. Kaga mutum idan bai san darajar mahaifin shi ba, wallahi zai yi rayuwa wadda take mai tsanani, marasa hadafi. Sannan kuma da ɗaya cikin biyuwa, mutum ko ya yi uwayen shi biyayya, ya girma mahaifin shi, ya samu albarka, ko kuma zai je wasu kattai daban ya musu biyayya. Domin wannan rayuwar ɗan adam yana Ana an ɗabi'anta shi ne akan.